بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa ɗalibai, barkan mu sake saduwa a wannan halka ta tara a wannan littafi namu na siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan madda mai tarihi mai albarka a wannan tsangaya ta mu ta Afirka TV 3 Hausa. Za mu kasance tare da ku a cikin wannan halka ta tara wanda za mu tashi akan Ghazwatul Khandaq ko kuma Ghazwatul Ahzab. Duka wannan sunan wannan yaƙi ne wanda aka kira shi da shi, kuma ya sauka samu sura kacokam a cikin Alƙur'ani, Suratul Ahzab. Wannan yaƙi an yi shi ne a shekara ta 5 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda muka sani, kowane yaƙi yana da nashi dalili da kuma abubuwan da suka sa aka yi shi. Azama Yahud Bani Nadir ala intiqamin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu allazina akhrajuhum min diyarihim min al-Madina wa ja'alu himamahum ala an yakunu jubbatan qawiyya تتصدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. انطلق زعماء بني النضير إلى قريش يدعونهم إلى محاربة المسلمين، فنجحوا في عقد اتفاق بينهما، ولم يكتف بني النضير بتلك الاتفاقية، وإنما انطلقوا أيضا إلى بني غطفان يرغبونهم في الانضمام إليهم وإلى قريش، وأغروهم بثمار سنة من نخيل خيبر إذا تم النصر بالنجاح. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya kori Yahudawa na Bani Nadir, inda ya ijla'in su gaba ɗaya, kore su daga garin Madina, garin da suka daɗe da zama, suna ganin sun kama gari, amma manzo Allah sallallahu alaihi ya zo kuma ya kore su saboda kafircin su da ƙin musuluncin su da kuma ƙin yadda da da'awar da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo musu da ita. Wannan yasa ya kore su suka bar gari gaba ɗaya. To abin ya dame su kuma ya ɗaga musu hankali, ya zama suna ta ƙoƙarin su ga cewa ta ina za su iya cimma burinsu nan gaba, su iya dawo da martabarsu wajen ganin cewa al'amarin yaƙi shi ne kaɗai za su iya tinkara yanzu don samu mafita akan wani lamari. Sun je sun samu mutanen garin Makka, Ƙuraishawa, ala rasim Abu Sufyan, don su je su ƙoƙarin samun goyon bayansu da su zo su taimaka musu a zuwa yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi nasarar wani ittifaƙiya tsakaninsu da Ƙuraishawa, suka sake dawowa kuma wajen Ban Nadir, wannan abin nan Banu Ghatafan, suna sake neman haɗin kansu da goyon bayansu, su ma zo su taimaka masu a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su sharɗin da suke da su, sun kwaɗaitar da su cewa idan suka taimaka masu aka yi wannan yaƙi, alkama da abin nan dabino da za a samu na Khaibar a wannan shekarar gaba ɗaya za a ba su shi. An kwaɗaitar da su duniya su zo a taimaka a yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin ka da kaddara, idan mutum al'amarinsa ya samu matsala, to zai iya bada goyon baya ga cewa ya za a iya zo ya yi. Da haka suka yadda za su yi wannan yaƙi ɗin. Lokacin da suka yi ittifaƙiyan nan, sun zo ne ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan a cikin sojoji mutum 10,000. Abu Sufyan yana jagoranta su. Sun zo kuma a shekara ta 5 bayan hijira a watan Shawwal. Ganin wannan ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ji labarin wannan, ya tara sahabbai na neman shawararsu. Salman al-Farisi radiyallahu anhu wa arda sai ya bada shawara cewa ya Rasulullah, ina da shawara. Ya ce mu haɗa gwalalo, rami babba wanda za mu zagaye Madina da shi gaba ɗaya. In aka zagaye garin Madina, to ba su da inda za su iya shigowa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan wannan shawara, ya ji daɗinta, ya kuma miƙa wuya gare ta, ya yarda da wannan shawara da Salman al-Farisi ya kawo masa. Sahabbai su ma suka yi azama akan wannan shawara ɗin gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da sahabbansa domin a je a tona wannan gwalalo da Salman al-Farisi ya bada shawara a kansa, don ya zama an tunkuɗe dukkan wani yunƙuri na wannan kafirai da za su zo shiga garin Madina. An zo tonon gwalalo, Ana auna masahabbai mita-mita don ya zama cewa an gama aikin akan tsari kuma akan lokaci. Su Salman al-Farisi suna cikin tono, sai suka tarar da ƙaton sakhra, babban dutse a gabansu, kuma ba su iya canza direction ɗin da aka yanka musu ba, kuma ba su tsallake wannan dutsen ba saboda saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kansa ya karɓi wannan guduma ta ƙarfe, bakin ƙarfe da take hannunsu, ya ɗaga sai da ki wannan dutsen, sai ce: "Bismillah, da sunan Allah nake dukan wannan dutsen." Sai dutsen ya tarwatse. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Allahu akbar, qusur Sham wa rabbil Ka'aba." Ya ce: "Alhamdulillah, Allah ya nuna mun nasar da za mu samu a garin Sham, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba." Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaga wannan guduma din, ya sake bugun wannan ƙarfen, sai ce: "Allahu akbar, qusur Faris wa rabbil Ka'aba. Allahu akbar, Allah da girma yake, Allah ya nuna min nasar da za mu samu a wajen buɗe garin Faris, na rantse da ubangijin Ka'aba." Mushirkai ba su samu hanyar da za su iya shigowa cikin garin Madina ba a wannan yawan da suka zo da shi na mutum 10,000, saboda wannan ramuka da ake tunawa na Khandaq. Har ya zama cewa Huyay bin Akhtab ya yi ƙoƙarin janye jikinsa, ya je ya samu Banu Quraiza, yana gaya musu cewa shi wannan ittifaqiya da aka yi ya janye ta, ya canza ta. Haka nan Ikrima ibn Abi Jahal ya iya ƙoƙarin sa ya ga cewa tunda an tara wannan hanyar, ta ina zai iya samu da shi ɗan jama'arsa su shigo cikin garin Madina don su fara farmama musulmai da yaƙi. To ya samu wata 'yar hanya da ya iya kwantan ɓauna ya shigo wajen ta cikin Madina, amma ina, ƙaddara ta riga fata. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana nan yana dako ya ga wane ne zai shigo ya bi ta kansa da shi da tawagar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da ita. Lokacin da Ikrima bin Abi Jahal ya shigo da jama'arsa, Ali bin Abi Talib ya yi cikin su, fa qutila man qutil, aka kashe wanda aka kashe a cikin su, wa haraba man harab, wanda kuma suka samu damar tserewa su ma sun tsere. Wa kana min jumlatil haribin Ikrima, daga cikin wanda suka tsere a wannan farmaki da wannan farka da aka kai shine Ikrima, ya tsamu ya tsere, amma dai an kashe jama'a da yawa da suka shigo cikin Madina. A ƙarshe musulmi sun samu nasara, sun samu tabbata akan abin da suka yi na wannan yaƙi da aka zo a tinkare su da shi, amma ba a samu nasara ba. Faqad tafakkakat rawabit jaysh al-mushrikin wa an'adamat athiqa bayna atraf al-qaba'il. An lalata shirin wa'annan mushrikan gaba ɗaya, sannan sun yi hasarar samun yadda da juna za cikin zukatansu. Ku Ban Nadir ba ku shirya ba, ku zo ka nemi goyon bayan Ƙuraishawa kafiransu, sannan ba ku shirya ba ku zo neman goyon bayan Banu Ghatafan. To wannan ya sa tunda suka ja su an je an kashe mutanensu da yawa, to thiqa, aminci ya ƙare a tsakaninsu, duk shirinsu kuma ya tarwatse. Babu wani abu yanzu da za su iya tunkara wani da shi su ce a zo a ƙara taimakawa juna mun shirya, babu shi yanzu. Saboda me? Saboda wannan fitina da suka ja kansu. Da haka mushrikai sun na Qurayshawa sun tsere sun koma Makka, al'amuransu kuma ya lalace. Allah ya sanya firgici da tsoro yanzu a tsakaninsu, ba su da ƙarfi, ba su da dubara. Da ƙarshe dai musulmi sun yi nasara, sun samu ɗaukaka da kuma yabo daga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ƙoƙari da suka yi da tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa sun samu nasara akan kafirai da lalata lamarinsu da ɗaiɗaita al'amarinsu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba musulmai nasara akan wannan tsari ɗin. Daga nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyi saboda jarabawa ga muminai. Ya ce: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim wa yu'adhib al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafuran rahima. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa. Anan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayoyi dan a jinjina masahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma a zarge su, sa'an nan kuma a faɗi abin da suka samu na nasara da kuma abin da suka samu na jarabawa a tsakaninsu da waɗannan kafirai, da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta musu. Ghazwatul Ahzab ko Ghazwatul Khandaq anan ta zo ƙarshe, ba a ƙara samun kuma wani turjiyawa daga waɗannan kafirai ba, sai aka nemi sulhu. Daga nan ne kuma aka kama gaba ta gaba, sulhul Hudaybiya, wanda ya faru ne kuma a shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Zulqa'ada. Sulhul Hudaybiya huwa ahdun wa ittifaq, alƙawari da kuma yarjejeniya, tamma bainal muslimin wa Quraish fi Zulqa'da min as-sanati as-sadisa lil hijra, qurb mawdi'in yuqal lahu al-Hudaybiyya qubayl Makkah. A wani waje da ake ce Hudaybiya kusa da garin Makka, an samu ittifaqiyya, sulhu a tsakanin musulmai da kuma kafiran Qurayshawa. Fa fi dhalika al'am, a wannan shekara ce ta 6, ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi manamihi annahu yadkhulu Makka, yadkhulu wa huwa wa ashabuhu al-masjid al-haram wa annahum yatufuna bil baiti. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu bidhalika fa farihu farhan shadida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, sanin ku ne cewa mafarkin annaba kuma wahayi ne, gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu da ya yi mafarki cewa suna shiga garin Makka domin tawafi, zai shiga Baitul Haram, Baitullahi haram, shi da sahabbansa. To da ya waye gari sai ba masahabbai labari cewa ga abin da na gani a mafarki. Suka yi farin ciki, farin ciki mai yawa, kuma suka ji daɗi sosai cewa Allah ta'ala zai nuna musu ran da za su je su yi tawafin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi ba su labari kuma suka ji daɗi. Kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu zawjahu Ummu Salama radiyallahu anha fi 1700 muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fito da shi da sojojinsa, sahabbansa mutum 1400 da matarsa Ummu Salama, muttajihin ila Makka liqada'i awwal umratin lahum ba'da al-hijra. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fito da sahabbansa domin aje a yi hijira ta farko tun bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su yi umara ba, da haka yanzu an fita domin aje a yi umara tare da shi da sahabbansa. Amma da suka tashi fitowa, sun fito ne da makamansu saboda ko ta kwana tsakaninsa da kafiran Qurayshawa. Falamma wasala ila Zulhulaifa, yayin da ya zo Zulhulaifa, ahalla muhriman. Manzo Allah sallallahu ya fito a matsayin mai harama ta yin umara. Kuma kun sani Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. Wa man ma'ahu, tare da wanda suke tare da shi. Wa ba'atha an-nabi sallallahu alaihi wasallam Busr bin Sufyan ila Makka liyatihi bi akhbar Quraish wa rudud af'alihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wannan waje kusa da Makka, sai ya tura Busr bin Safwan cewa ya je ya jiyo mai labarin me yake faruwa a garin Makka, menene kuma alƙawarin da suke ɗauke da shi tsakaninsu, sa'an nan menene kaidin da suke ƙoƙarin tanada ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idan akwai wannan, to lalle akwai yaƙi, in kuma babu wannan, to lalle akwai umara. Fastashara wa hina fastashara nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, manzo Allah sallallahu alaihi shawara da sahabbansa. Fa ashara Abubakar بالتوجه إلى مكة لأداء العمرة والطواف بالبيت، وقال: فمن صدنا عنه قتلناه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarar sahabbai, sai sayyidina Abubakar ya ce: ya Rasulullah, mu tafi garin Makka kai tsaye, mu je mu yi tawafi, mu je mu yi umara. Duk wanda ya gaba daga gaba da mu ya ce zai hana mu shiga Makka, to mu kashe shi, mu kashe shi. Wa qala, sai ce: faman saddana anhu qatalnahu, duk wanda ya tare mu to mu kashe shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, masala sallallahu alaihi yake cewa: imdu ala ismillah, mu tafi da sunan Allah, bismillah kenan, mu je. An yadda da shawarar sayyidina Abubakar. Fa madha nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu ashabahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi da sahabbansa bittijahi Makka, sun tinkari garin Makka. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina yake hannunsa, la yas'alunani khutta, ay al'amru wal khatab, yu'azzimuna fiha hurumatillahi illa a'taytuhum iyyaha.
Na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu abin da su tambaye ni na wani alƙawali ko na wani abu wanda yake girmamawa ce ga Allah, face na ba su abin da suka neme ni a kansa. In dai suna girmama abin, in suka tambaye ni, wallahi zan ba su. Falamma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Hudaybiyah, arsala Usman ila radiyallahu anhu ila Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kawowa wajen da yake na Hudaybiyah, sai tura Usman zuwa cikin garin Makka. Wa qala lahu, ya ce je ka, wa akhbirhum anna lam na'ti liqital, ka gaya musu mu ba mu zo yaƙi ba ne, ka faɗa musu mu ba yaƙi muka zo ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaya ma Qurayshawa saboda kasu yi tsammanin yaƙi aka zo yanzu, su kama wani kuma tunani daban. Fantalaka Usman wa inna ma ji'na lil umra, ce ka gaya musu mun zo umara ne kawai, ai mu'tamirina, wad'uhum ila al-islam, ka gaya musu mun zo umara ne kuma ka kira zuwa ga musulunci. Fantalaka Usman radiyallahu anhu, Usman bin Affan ya shiga garin Makka. Famarra ala Quraish, ya zo ya wuce gaban wajen Qurayshawa. Faqalu ila ain, suka ce ina za ka? Qala ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ad'ukum ila Allah wa ila al-islam, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aiko ni in kira ku zuwa ga musulunci kuma in kira ku zuwa ga Allah. Wa yukhbirukum annahu lam ya'ti liqital, in gaya muku kuma cewa ba yaƙi fa muka zo ba, wa inna ma ji'ina umaran, mun zo yin umara ne. To wannan sako ya shiga garin Makka, kuma iya abin da ya faru kenan, ba a samu aka yaƙin ba, amma an zo an yi sulhu a wannan wajen, sulhu Hudaybiya, wanda ba za mu iya kawo gaba ɗaya abubuwan da suka faru a wajen ba saboda yanayin darasin, sai dai mu taƙaita a hammu shai cewa dai an zo an yi sulhu Hudaybiya, wannan shine dalilin sa, kuma ba su zo suka yaƙin ba, an zo dai an yi sulhu tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su. To a shekara ta 7, gazo ta Khaibar, an yi yaƙin Khaibar a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ما كاد رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد صلح الحديبية وبعد تلك الأحداث أن يستريح بالمدينة شهرا من الزمن حتى أمر بالخروج إلى خيبر. Manzo Allah sallallahu alaihi yana dawowa garin Madina da wancan sulhun da aka yi na Hudaybiya, bai wuce wata ɗaya ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a fita domin zuwa yaƙin Khaibar. Faqad kana yahudu Khaibar yu'aduna al-muslimin, Yahuda na Khaibar suna kyamatar musulmi, suna adawa da su. Wa qad bazalu juhudahum fi jam'i al-ahzab fi ghazwat al-Khandaq li muharabati al-muslimin. Mun ga kuma iya abin da suka yi na ƙoƙari, su Ban Nadir suka yi ƙoƙarin su yi su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ghazwat al-Khandaq, suka je suka nemo gudunmuwar Qurayshawa a Makka, suka nemo gudunmuwar Banu Ghatafan, wanda mun karanta shi a cikin wannan darasin da muke cikin yanzu. Amma kun ga duk Allah ta'ala bai ba su nasara ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙyale su, yanzu kuma ya juya masu. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi matla'i al-aam as-sabi' al-hijri fi jayshin ta'addaduhu 1600 rajul. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fito domin ya je yaƙe su a cikin sojoji 1600, 1600. Aka fitar da sojoji 1600 domin a je a yaƙe su. Wa kana Khaybar muhassanatan tahsinan qawiyan fiha thamaniyata husun. Khaybar tana da katanga da aka zagaye ta gaba ɗaya, har katanga da aka yi mata guda takwas aka zagaye garin, ta yadda ba wanda zai iya samu ya zo ya shigo. Mufassalatun ba'd an ba'd, ɗaya bayan ɗaya, ba wai jera ta katanga takwas aka yi ba, an yi katanga a nan, aka sake yin wata, aka sake yin wata, aka sake yin wata, har katanga takwas, ta yadda ba kowa zai iya samun damar ya shigo cikin wajensu ba. Wa kana yahudu Khaybar min ashadd at-tawa'if al-yahudiyya ba'san wa aktharuha wa awfaruha salahan. Waɗannan Yahudawa na Ban Nadir na Khaybar sun fi dukkan Yahudawa ƙarfi da tanadi da makamai da training na yaƙi, sun fi kowa a cikin Yahudawan. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waltaqal jam'an wa qatalu qitalan shadidan, ya haɗu da wannan kafiran, wannan Yahudawa din, aka yi yaƙi, yaƙi mai ƙarfi mai yawa. Washtadda al-ya'su ala al-yahud, Yahudawa suka ɗebe tsammanin nasara saboda inda suka ga musulmai da ƙarfin su. Wa talabu min annabi sallallahu alaihi wasallam as-sulha, Ala an yuhqina dima'ahum. Suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa dan Allah a dakata da ya sulhu, kada da ya ƙarar da su a bayan ƙasa gaba ɗaya. Sun nemi sulhu, sun nemi a zauna lafiya, da Allah a yi haƙuri, al'amarin da ya tsaya haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su. Fa qabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sarat arduhum lillahi wa lirasulihi wa lil muslimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda a zuwa yi sulhu din, a ƙyale su, kara ci gaba da kashe su din, saboda sun nemi zaman lafiya, sun nemi a zauna lafiya. Amma kuma sharɗin shine garin su gaba ɗaya ya zama ganima ne ga Allah da manzansa da kuma musulmai gaba ɗaya. Wa hakaza istawla al-muslimuna ala al-Khaybar. Haka nan musulmai suka samu nasara a garin Khaybar. Wa kana min bayni ma ghanima al-muslimuna min uddati as-suhuf min at-Taurat. Daga cikin abin da musulmai suka samu ganima a wannan yaƙin da aka yi shine takaddu na at-Taura, littattafan da suke bauta da su, littafin su an ɗebe shi a matsayin ganima. Fa talaba al-yahudi raddaha fa raddaha al-muslimuna ilayhim. Yahuda sun nemi dan Allah a taimaka musu, a ba su littafan su, dan Allah kar a lalata littafan su, kar a kona su, dan Allah a ba su. Musulmai suka dai suka ba su kayan su. Walam yasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma sana'a Ruman hina ma fatahu Urushlima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu irin abin da wannan kiristoci suka yi ma Urushlima ba, bai musu irin abin da Rumawa kai suka yi ma Urushlima ba. Yayin da suka zo Urushlima sun ƙona littattafan Nasara, littattafan Kiristoci, suka tattaka su da ƙafafunsu, suka bambaza su, suka ƙoƙona, suka tattaka su. Wasadduha bi arjilihim, suka tattaka su da ƙafafunsu. Wala ma sana'a Tatar. Haka nan manzo Allah sallallahu bai musu irin abin da Tatar suka yi ba. Hin ahraqul kutuba fi Baghdad, yayin da suka zo Baghdad wa ghairiha suka yi mana ta'addanci. Tatar sun zo Baghdad sun ƙona mana littattafan malamanmu na addini, sun zuba su a ruwa, sun yi ta'addanci iri daban-daban. To shi manzo Allah sallallahu ba haka yi ba, ya ɗaga musu ƙafa, ya ƙyale su akan abin da suka nema. Wannan shine ƙarshen wannan darasi namu. Darasi na gaba kuma sai mu tashi akan Fathu Makka insha Allah ta'ala. Hadha wa sallu wa sallimu ala khairil bariya, khairil anam, Muhammad bin Abdullah, alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey,